Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Ƙungiya ta Abin Alfahari Na. Ƙungiya ta Abin Alfahari Na shiri ne da ke kawo muku hirarraki da ƙungiyoyi daban-daban, inda muke tattauna tarihin ƙungiya, ƙalubale da nasarori. Sunana Aliyu Sainu Badiko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A cikin shirin namu na Ƙungiya ta Abin Alfahari Na ya karɓi bakuncin ƙungiyar 'yan ayaba da ke kasuwar Ƙofar Wambai a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Ƙungiyar dai 'yan ayaba ƙungiya ce da ake hada-hada ayaba kama daga jihohin Najeriya daban-daban, inda ake tasarrafi a nan kasuwar Ƙofar Wambai a jihar Kano. Hakan ya sa muka taɓa alli da wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiya, kuma sun ba mu tarihin wannan ƙungiya da ma nasarorin da suka samu gami da ƙalubale. Guda daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ya ba mu tarihin wannan ƙungiya da lokacin da aka fara ta ya zuwa bigiren da take a halin yanzu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sunusi Muhammad Dan Baffa, kuma ni nake riƙe da sakataren kuɗi na wannan ƙungiya ta 'yan ayaba. A taƙaice wannan ƙungiya wannan ya fara ne kusan shekara kaman 20 da suka gabata. Maƙasudin kuma kafa wannan ƙungiya shine wato kare mutunci da daraja ta masu sayar da ayaba, sakamakon harka ce wacce ke ɗauke da ɓangarori daban-daban. Akwai matasa, akwai kuma dattijai, akwai kuma wanda suke ɗaukan kayan su zagaya da shi, su fita da shi, wani ma sukan kai shi har wasu jihohin. To kuma duk wani ƙalubale da aka wani abu da aka fuskanta a hanya, saboda kaya ne da yake da saurin lalacewa, za ga ko da an samu matsala ta jami'an tsaro wanda suka shafi kula da hanya, to mukan ba da gudunmawa wajen warware wannan matsala ɗin da wurwuri, ta yanda kayan ba zai jigata ba. Wannan shine maƙasudin.
Shi ko sakatare na wannan ƙungiya ya yi mana ƙarin haske ne dangane da nasarorin da wannan ƙungiya ta samu game da ƙalubale, inda ma a ƙarshe kira ga hukumomi da su shigo cikin wannan kasuwa, la'akari da cewa wannan kasuwa ta jima tana gudanar da harkokinta a wannan guri, amma kuma tana da buƙatar ɗauki.
Sunana Sirajo Muhammad Rabiu, kuma ina wato taka matsayi na wannan ƙungiya, matsayin sakatare na wannan ƙungiya ta mai albarka, Kasuwar Ƙofar Wambai 'yan ayaba. Alhamdulillah, wannan ƙungiya tamu ta samu nasara wadda ba za mu iya ƙididdige ta ba. Babban nasara da ita ce kafuwar ƙungiyar kanta, wanda a da ƙungiyar kusan in ce ma bata tsaya ba, amma ta tsaya da ƙafarta, da ciyaman da sakatare da treasurer da dai duk wasu ƙa'idoji na members na ƙungiya. Yanzu duk mun riga mun kammala akan wannan. Alhamdulillah, ita wannan ƙungiya takan samu 'yan kuɗaɗenta da ba su taka kara sun karya ba ta ɓangaren shigowar direba, kuma wa'innan kuɗaɗe su ne ake tallafawa masu ƙananan ƙarfi da kuma wanda Allah ya jarrabe shi da wata ibtila'i na rashin lafiya ko kuma rasa rai baki ɗaya ma, akan jajanta wa mutum, da kuma abin da ya shafi taya farin ciki, suna, biki da abin da ya kamata. Magana ta gaskiya, babban ƙalubalenmu ita ce kamar yadda nake so in zayyana maka, wato direbobi masu kawo mana kaya. Duk garin da yake son ya samu ɗaukaka zai so a ce ana harkar transport, ana kawo mai kaya lafiya ya kuma fita lafiya. Direbobi suna tsoron shigowa kasuwar tamu sakamakon suna samun matsala daga wajen ma'aikata. Haka yake sa wasu direbobin ba sa ma son su ɗauko kayan kasuwar Ƙofar Wambai 'yan ayaba. Saƙona ga wannan shugabanni namu masu albarka shine ya zamana cewa mu direbobinmu su daina samun wannan matsaloli na shigowa su kawo mana kaya, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita kanta hanyar ma Ta wannan kasuwar tamu, kamar yadda ɗan uwana ya bayani, ita ce ta farko a wannan kasuwar Ƙofar Wambai. Allah ya sa a lokacin mukan da wadace da filaye da shigowar motoci, babu matsala. Yanzu ko hanyoyi sun bi sun cucushe, sai ka ga maƙotanmu wasu ma suna ta mana ƙorafi wajen ganin kamar mun matse musu hanya, bayan kuma mu aka zo aka samu, aka kuma rurrufe mu, aka yi ƙarin rumfuna, aka yi ƙarin.
Shin ko me jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiyar, wato Alhaji Aliyu, zai bayyana akan irin aikace-aikace da wannan ƙungiya suke yi? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Sunana Aliyu Usman Ibrahim, yaro jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan kasuwa ta mu ta Ƙofar Wambai mai albarka, 'yan ayaba.
Ya za ka bayyana tasirin wannan sana'a?
To alhamdulillah, wannan sana'a tamu tasirin ta yana da matuƙar amfani sosai, musamman ga ita kanta sana'ar da kuma gurin da muke yin sana'ar da kuma shi kan shi ma muhimmancin sana'ar a gurin matasanmu da muke da su yanzu haka a wannan lokaci. Domin matasan da muke da su a wannan gurin haƙiƙa suna da matuƙar ɗimbin yawa, domin za ka iya samun matasa aƙalla kamar mutum 200 da wasu abubuwa, wayanda matasa ne daga sauke ta zuwa aikin ta har ta nuna har ma a kwashe ta da wasu abubuwa, banda masu ɗauka a kasu tafi talla, su tafi talla cikin gari. Alhamdulillahi, saƙona ga hukumomi shine muna buƙatar tallafi. Tallafi shine musamman da mu a siyasance, domin gwamnatoci da yawa sun daɗe suna yi mana alƙawarura cewa za su taimaka mana duba da yanayin matasan da suke wannan guri. To amma dai har yanzu mu ji masu yin magana suna cewa gafara sa, amma har yanzu ba mu ba. To amma muna kyautata zaton wannan gwamnati, tunda dama ta talakawa ce, talakawa ne suka zaɓe ta kuma suka tsaya tsayin daka suka tabbatar da ita. Mun san insha Allahu tana sanar da mu kuma za ta taimaka mana in Allah da za ta tallafa mana, duba da yanayin matasan da muke horarwa a gurin nan ta fuskar samar musu da sana'o'i iri-iri ga su nan.
Kakakin wannan ƙungiya kenan. Hakan kuma ta sa shirin ƙungiya ta Abin Alfahari Na ta ji ta bakin wasu mambobi da ke cikin wannan kasuwa da suke gudanar da sana'o'insu, inda suka ce ba abin da za su ce wa wannan ƙungiya sakamakon irin tallafawar da take musu, sai san barka.
Sunana Zirkiful
Wa?
Ɗahiru.
Wace sana'a kake a wannan?
Ina sana'ar siyar da ayaba, in siya in siyar, kuma ina aikin ta a ciki. Da ita nake ci, da ita nake yin sutura dai da Allah ya hore mana.
To me za ka ce wa wannan ƙungiya ta?
Ai ni ba abin da zan ce wa wannan ƙungiya tamu ta 'yan ayaba sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba wa kowa abin da yake nema, saboda duk abin da muke buƙata ana mana. Ba wai ciyaman yana mana abin da muke so.
Sunana Dalhatu Muhammad Ibrahim. Sana'ar ta sai da ayaba. Alhamdulillah, ina alfahari da wannan ƙungiya ta 'yan ayaba saboda tana kawo mana ci gaba da sauran abubuwa masu muhimmanci ta ɓangaren gwamnati da kuma ta ɓangaren harkar kasuwancinmu.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin ƙungiya ta Abin Alfahari Na, inda muka tattauna da ƙungiyar 'yan ayaba da ke kasuwan Ƙofar Wambai a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Jinjina na musamman ga ɗaukacin abokan aiki na, musamman Alkasim Muhammad Husaini. Ni Aliyu Husaini Baduko da na gabatar da wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani mako na gaba. Kazalika muna maraba da ƙungiyoyi, idan kuna da buƙatar shiga wannan shirin za ku iya kiran mu a 09036440305. Sai mun ji daga gare.